Ni da yanzu da zuba ruwa na sha.
Hakika labarin wannan dattijuwa labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa dai yanzu haka ta kusa shekara 100 a duniya, wanda kuma duk ɗayan da ta haifa dukkansu sun mutu sai ƙwara ɗaya, kuma ko ita mata aure ce da ko mijinta ya koro ta duka duka, kuma sanadiyar ta zo diba mahaifiyarta, wanda ɗa ne guda ɗaya tilo a gare ta, shi ka kula da ita, shi kuma ya rasu yanzu ko sati 2 ba a yi da rasuwa ta ba. A yanzu haka tana fama da na farko ga ɗakin da take ciki ɗaki ne na haya, wanda kusan shekara 5 ana bin ta ɗaki a haya ta yi, ana bin ta bashin kuɗin hayar ba ta biya ba. Ga ta da matsala ta rashin gani, sannan ga matsalar olsa, ga kuma hawan jini, wanda ta je asibiti domin a mata maganin da kamata ya ma a ce a yau ko jiya za ki je asibiti, amma babu halin zuwa asibitin. Wanda wannan ɗan gadon shi ne gado abu ɗaya tilo da take shi a duniya, ta sa shi kasuwa a sayi domin ta samu ta je asibiti ta samu lafiya, amma babu mai sayi. Wanda tana kuka an ka kira mu halin da take ciki a domin mu gaya za a taimake ta. Da haka duk wanda ya ga bidiyon wannan baiwar Allah yana da halin taimaka mata, zai iya zuwa wannan unguwa bayan yar police ta nan Birnin Ruwa a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, ko kuma in ce Yamutsawa, domin ganin wannan baiwar Allah ya taimake ta ko da wurin kai ta asibiti ne ta samu lafiya. Domin ko da mun ka zo kuka take yi akan ciwo da take fama da shiya, ko ba ta da mai kai ta asibiti. Ga wanda muke son taimako ta zai zuwa nan unguwa da muka mai da muka faɗa, ko kuma ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496, ko kuma a lambar wayar ciyaman da ke cikin wannan bidiyo. A haka zalika ga wanda ke son ya taimaki wannan baiwar Allah da ɗan abin da kila za ta iya ƙarawa ta je asibiti, zai iya turo mata tallafi a asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin UBA mai lambobi kamar haka: 1026668, ko in ce 7806. Bankin UBA ne, sunan da ke ɗauke da wannan banki shine Mai Biredi Media Consult. Allah ya ba mu ikon taimaka ma wannan dattijuwa domin ceto ta daga cikin wannan halin da take ciki. Wallahi yau ma abin take faɗi mana, abincin da za ta ci kunu ne ta sau na ₦50 da ita da wannan 'yar ta wadda mijinta ya koro ta sanadiyyar ta, kuma a shi ne sun ka sha, wanda dole ulsa ma ta matsa mata, ga kuma tsuha, ga kuma rashin lafiya kala kala ta ido. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da tana kuka a cikin halanta da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders. Cewa bismillah.
Zainabu.
Shekarun ki nawa?
Shekaru na 80, na kusa 100.
To baba, gashi an sanar da mu cewa kina cikin wani yanayi. Wani hali kike ciki?
Hali na wahala, ban da shi, ga haya, ga ciwo, ga ban da kowa, ga ɗana ya rasu ya bar da ɗiya uku, ban da abin ba su, ni ban da abin da zan ci, kuma ana biya ta haya. Dole gado na zan saya karare ne, an ka ce ba a sayi, dole in sai in tafi asibiti da kuka na taimaka man ba a sayi. Ko da za ni zuwa asibiti sai da ni aron 1000 ni tawo mashin ni tafi an ka kai ni. Wallahi tallahi ga yau za a yi ma aiki ban da ko 'yar biyar, ban da ko 'yar biyar na aiki.
Ina sauran 'ya'yanki suke?
Ya duk sun rasu ɗiyana.
'Ya'ya nawa?
Biyu ne a gare ni guda.
Da 'ya'ya nawa kin ka haihu gaba?
14 ne, namiji bakwai, mace bakwai, tsakanina da Allah da Annabi. Wallahi namiji bakwai, kuma ban taɓa zuwa asibiti. Tun asibiti waccan babba tana daji. Wallahi ban taɓa zuwa asibiti ko allura, shi na sa yanzu haka ban san allura.
Yanzu duk sun rasu su?
Duk sun rasu. Wallahi ɗan gudan ga ina nima ina roƙon Allah ya ruhe ni, sai gashi masassara. Duk abin da aka sai da ya ƙare. Kusa da ni cin bashi ma ni biya mai bashi 15,000. Mata ta nishe kiwa Allah kiwa ma'aikin Allah ki faɗa ma ana biya abu bashi. Ta ce saboda abincin da suka ci an biyo 15,000. Ni taho sai da
Yanzu wani hali kike ciki?
Ni halin
Wace rashin lafiya kike fama?
Halin hawan jini, ulsa, kuma ga idanu.
Me an matsala idon naki?
Idanuna an ce hawan jini ne ya rufe su, yana ta su.
Zuwa na huɗu asibiti suna auna ni da kwamfuta, sun ka ce in ta yi ma aiki. To ba ni da kuɗin aiki.
Yanzu ya ciwon yaka damun ki wanda ya kai ga cewa kina son ki sayi da gadonki an ki sayi?
Ciwo na idanun gaba na gani, in na tai sai na tuɓa tuɓa. Da na tai sai na faɗa ma abu mutum, sai dai in ga abu baƙin ƙirin, ba ni ganin kowa, haka nan naka gani.
Ya kika samu abincin da kinka ci, ganin cewa babu ba ki da yanzu wani wanda ka taimaka maki?
Ban da mai taimaka man ko guda. Sahiya ba ta yi wani ba sadaka ₦5. Dare bai wani ba zakka an kai gidan ga, wallahi mutum guda ran ga ɗaya bani shinkafa ta mutum guda, wallahi tallahi ba ni ya bani ko bi ba a bani ba, sai dai ayi kunu ga ɗan huɗu kullum in kai bokiti na a zuho mani.
Yanzu me kika ci?
Me naka ci? Ikon Allah.
To yanzu
Waɗanda sun ka samu sun ka ɗan mama ta yaron 'yan taddawa ta zubo man 'yan shinkafa ta zubo mani, in ce ma ɗiyar canye ta ce a umma ci, in ce a ba ni shi. Wallahi yau suna 50 na so ga kohin nan ma can tattahi makaranta yanzu ba rabi, yanzu na zuba rabi na sha. Yanzu ina jin ulcer na nan na taso tana dunƙula ta, tana dunƙula ta. In na tashi ƙafa hanga zubu suka yi kamar ana jan jini na, kamar ana jan jini na. Ban da kowa sai Allah sai ma'aiki.
To yanzu wani
Kuma ban da zani, ban da kwanan da zan sayawa ko abinci in ci. Wani mi za a sayi na abin in sai abinci to da ba ni da shi.
Yanzu wane kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya zo ya taimaka maki?
Taimako saboda Allah da Annabi, wanda Allah ya taimake su ya ba su, su taimaka ma, ina cikin yanayi na wahala. Ga haya ban biya wata shekara 3 har an shigo ta huɗu ban biya ba. Ga kuma na zo asibiti an ce sai na zo an yi ma aiki, kuma ba ni da kuɗin ga. Kuma ga ɗiyata an koro mani, tana shan da ɗiya uku, ga guda nan gare ta an yaye ta, ɗiya kuka ɗaya ta gana ce tashi ki shiga gari ki take samu ma ɗiyarki abinci. Na ga an ce amana Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Tun da ina da kowa zuwa aka yi a aishe shi a ce mi a saye mata hakan ga in baka arma mutum kana riƙe mutum baka sake shi ba, bai sake ta ba, ya riƙe kuma ya ce bai saki, bai saki, kuma ba abinci. Wata 4 ina nan tsugune da ni da ɗiya. Kuma wallahi tallahi na rantse da Allah da ɗana ya rasu in ya man gaisuwa shegiya nake. Bai ba ni waya shi a yi man gaisuwa ba sa abin da ni mai ba. Da shekara 13 ni wanke ta don bashi, ba ta gama makaranta ba. Ya ce in bashi saboda mijina ya rasu tana ciki, wakala ce, tana ciki wata 7 muna mun uku ya rasu ya bani ni ɗaya ni hita ta kaba. Kin gi sai da sun ka ida watanni sannan sun ka hita. Wata 2 ne cikin ta gama ni hita. Sannan ɗiyata, babbar ɗiyata ta rasu ta bani da ɗiya. Sannan kuma Hauwa Ukuluwa ga abikiyar ta sha'a'i mai ƙarfi ta rasu ta bani da ɗiya huɗu. Wallahi tallahi ran da nake ban taɓa zuwa zakka da wakahi ba. Kuma ya nika shi ban iya zuwa ko yanzu idan gani da ba ni gani, in ina gani shiga nika gari in ta bara. Ba abin kunya ba ne tunda ba farau gare ni ba.
To Allah ya sa mu dace.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Labarin wannan baiwar Allah dai kusan wasu maƙwabta ne masu wa Allah, masu kula, masu aikin Allah, wanda suna cikin mutane wanda ake cewa wattaqu minkum wal ummatan yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Masu kira daga abubuwan aiki na alheri, masu hani daga abubuwa na ƙyama na ƙi, to suna cikin wannan mutane tare da mu na mu shigo mu dubi halin da wannan baiwar Allah take ciki a cikin garin Gusau, a Birnin Ruwa, bayan police station ta Birnin Ruwa. Tana cikin wata damuwa mai yawa wadda ba ta da kowa sai ɗiya guda kacal a duniya. Ɗanta bai wuce sati 1 ko sati 2 da rasuwa ba yanzu, wanda shi ne kawai ta dogara da shi, ko shi kai ne ba ƙarfi gare ba, don ba irin wani babba ba ne. Ita kuma wannan yarinya tana aure Neja, daga zuwa wajen ganin ɗan ƙanin nata wanda ya rasu ko yayanta, mijinta ya watsar da ita, kuma tana da ɗiya can tattare da shi. Kuma ita kanta yanzu haka ta fita ta je wajen bara ta neman wasu abun da za su ci, wanda ba su da kowa, ba su da wani mai ba su. Bisa ga haka Mai Biredi TV da Human Right muka shigo bisa ga kiran makwabta don mu ba ta agaji na gaggawa. Bisa ga haka, bisa ga damuwa take ciki kamar rashin lafiyar ido, hawan jini, ulcer, ga damuwa kala-kala, ga matsala ta gidan haya da sauransu. Muke kira ga mutanen ƙasashe daban-daban kamar da suka saba da gudunmuwa, su wa Allah su ba wannan agaji na gaggawa wadda take zaune a cikin garin Gusau da kuma makwabtanta na gida.
Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓa mu a namba mu ta 08132494755 ko kuma ta ofishinmu da ke Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da Government House. Allah shi ba da ikon taimaka. Assalamu alaikum.